Barkanmu da wannan lokacin, sannan muna ƙara muku barka da shigowa wannan channel mai albarka, wato Hausa Atlas Crypto TV. Hakan take na taƙaice. To, a bidiyon yau insha Allah muna ɗauke da wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da decentralized exchange, wanda kamar yadda aka sani akwai two main types of cryptocurrency exchange: akwai decentralized exchange, akwai centralized exchange. To, ita dai wannan decentralized exchange ɗin za a iya cewa kamar wani program ne ko kuma wani smart contract kenan wanda ake tsara shi, a shirya shi, a rubuta shi, a yi deploying ɗinsa akan blockchain domin ya ba mutane daman su yi trading, su siya ko su siyar, ko kuma su yi staking, ko kuma ma su yi providing na liquidity pool, kuma har su yi bridging, wato sauya coin daga blockchain ɗinsa zuwa wani blockchain ɗin. To, su wannan decentralized exchange ɗin gaskiya mutane da yawa suna complain a kansa, musamman yadda ake ɗan rarrasa kuɗaɗe a kai ko kuma yadda yake da buƙatan kamar ilimi mai zurfi kenan kafin mutum ya soma amfani da shi. To, sannan kuma kamar yadda aka sani, gaskiya kusan za a iya cewa duk abin da yake ɗauke da muhimmanci ko kuma duk abin da yake yana da advantage, to yana da disadvantage nasa. To, shi wannan decentralized exchange ɗin gaskiya za a iya cewa is more risky and is more dangerous than centralized exchange, saboda ko da gurin yanda mutum ma zai soma amfani da shi, za ga cewa gaskiya yana da buƙatan mutum ya yi taka tsantsan, saboda shi kaga dai na farko mutum ma baya buƙatan ya KYC, sannan baya buƙatan ya bada wani detail nasa, sannan kuma shi kansa coin ɗin da ake ɗora akan most of wannan decentralized exchange ɗin, za a ga gaskiya yawancin su shit coin ne, wanda ko da gurin listing ɗin ma za a iya cewa su wanda suke wannan listing na wannan coin ɗin ba sa buƙatan a san su sosai ko kuma su yi wasu abubuwa na musamman domin su ɗora wannan coin ɗin. Kawai wasu 'yan process ne ake bi wanda mutum ma shi ma zai iya zuwa ya ƙirƙiri coin ɗinsa, ya total supply, ya ɗan zuba mai liquidity ɗan kaɗan, sannan kuma ya ɗora shi aka yi. Wanda shi sa ma gaskiya yana da kyau mutum ya fahimci yadda ake amfani da su wannan decentralized exchange ɗin domin a gudu tare a tsira tare. Wanda kamar yadda ake gani, wannan su ne jerin decentralized exchange wanda muke ko kuma wanda suke za a iya cewa su ne main kenan, wanda yanzu dai ina kan Ethereum MetaMask ne, wanda wannan za a iya cewa ita ce kusan babbar wallet kenan ko kuma hot wallet wadda za ka iya accessing na su wannan decentralized exchange. Kamar yadda ake gani, wannan Inch ne, akwai Inch Swap, akwai Air Swap, ga su nan dai. Wannan duk su ne decentralized exchange ɗin, wanda musamman dai gaskiya wannan bidiyo ɗin zamu yi misali ne da Shadow Swap, wanda decentralized exchange ce wadda sabuwa ce, sannan kuma an yi deploying ɗinta akan sabon blockchain, wato Core blockchain kenan. To, insha Allah yanzu za mu je domin mu nuna wannan al'amura ɗin da muke so mu bayani ko kuma muka shirya wannan bidiyo ɗin domin su. So na farko dai, tun daga mu a nan gurin, sai mu shiga nan gurin insha Allah, sai mu yi deleting kenan, sai mu searching na ita wannan Shadow Swap ɗin, ko ma dai wacce decentralized exchange ce. Kamar yadda ake gani, mutum ya zo kan wannan browser ɗin ta kan ita wannan wallet ɗin, ko ma dai wacce irin wallet ne, amma dai kamar yadda ake gani wannan MetaMask ce. Za ka iya accessing na decentralized exchange akan kowace irin hot wallet ko kuma non custodial wallet kenan, kamar irin su Trust Wallet da dai sauransu. To, kamar yadda ake gani muna kan browser, sai mu je kan nan, sai mu danna inda aka sai mu yi searching na Shadow Swap. Amma ba Shadow Swap ɗin bane, ko ba dai wace irin decentralized exchange ne mutum zai iya searching ɗinta a nan, wanda insha Allah kuma za ta kawo shi kan inda yake nema ɗin. To, in ka buɗe ya shiga, akwai wadda idan kasancewar yadda ake gani wannan network ɗin yana kan Ethereum blockchain ne, kamar yadda ake gani yana kan Ethereum blockchain ne, wanda ita kuma Shadow Swap ɗin ba akan Ethereum aka yi deployment ɗinta ba, an sa ta ne akan Core blockchain. To, yanzu abin da ya kamata mu sai mu canja mu mai da shi kan Core blockchain. So sai mu zo nan, za mu taɓa nan inda aka sa switch network kenan. Kamar yadda ake gani, ga su sun rubuta mana switch network, wanda da a ce tana kan already mun zaɓi network ɗin, ba za ma ta ce mana switch network ba, sai dai kawai ta mana a display abubuwan da za mu yi. Yanzu za mu taɓa nan switch network ɗin, shine nan take tambayar mu permission. Za mu danna nan switch ɗin kenan. Kamar da ake gani yanzu tana yauwa. Yanzu so kamar da ake gani gashi network ɗin ya koma kan Core blockchain, ya tashi da kan Ethereum blockchain ya koma kan Core blockchain. So haka dai dama ita wannan hot wallet take, ko yaya kai ka yi ta za ta yi, is flexible, ko yaya ka ɗora ta za ta yi. So kamar da ake gani, wannan shine kan ita wannan Shadow Swap ɗin, wanda za a iya cewa wannan shine native token ɗin blockchain ɗin da take kai ko kenan. Sannan shi kuma wannan SHW DW ɗin shine kamar native token na ita wannan decentralized exchange ɗin, wanda shine suka sa a nan.
So a nan gurin mutum ma kamun ya soma yin swapping, sai ya tabbata cewa wannan dai shine balance ɗina. Ka tabbata idan za ka yi swapping a decentralized exchange, ka bar ɗan wani adadi wanda zai serving as a gas fee. Yau kar ka zo ka ce gaba ɗaya za ka danna maximum, sai kuma ka je ka siya, wanda watakila in ka ci riba kana so ka zo ka mai da shi a kai swapping ɗin sai koma ainihin wanda ka abu kake so. So ba lalle ne ka samu wanda za ka yi covering na gas fee ba. So a dinga barin na gas fee. Sannan kuma abu na biyu da za a lura da shi shine za ka zo kai connecting wallet. A nan za ka zo kai connecting wallet ɗinka, sai ka danna nan. Ok, yanzu na ma yi connecting kamar yadda ake gani. In mutum zai connecting, yanzu na yi disconnecting. So in mutum zai connecting ɗin, sai ya danna nan inda aka sa connecting ɗin, gashi nan. Sai ka zaɓi wallet ɗin da kake so. Kamar yadda ake gani, wannan sun nuno min wallet ɗin da nake so in connecting ne. In na danna kan wannan Trust Wallet ɗin, zai buɗo min da Trust Wallet ne, za ta buɗo min kanta, sai in connecting da ita. So amma kasancewar mu za mu yi a misali ne da ita wannan MetaMask ɗin, to MetaMask za mu zaɓa. Insha Allah zai yi abin nan. So kamar yadda ake gani, wannan balance ɗin na shi ne nake da shi a cikin MetaMask ina, wanda gashi ya bayyana nan. To sannan abu na biyu kuma da za a lura da shi a nan gurin shine wannan abun slippage tolerance. Shi wannan slippage tolerance ɗin gaskiya yana da matuƙar muhimmanci a duk lokacin da kake a kasuwancin a cryptocurrency, musamman in kana using da decentralized exchange. Saboda wannan slippage ɗin da kuke gani, idan har baka saita shi yanda ya kamata ba, zai iya baka faɗuwa, sannan kuma zai iya sa ma ba za ka iya yin swapping ɗin a lokacin da kake swapping ba. Wanda kamar yadda aka sani, ita wannan decentralized exchange ɗin, kamar yadda muka bayani a farkon wannan bidiyo ɗin, mun faɗi cewa a kusan in za ka yi listing ɗin coin ba abin wani process mai tsayi, kawai mutum ne zai zo ya provide liquidity, sannan kuma ya ɗora coin ɗinsa, wanda za a iya cewa 85% na coin da ake ɗora su akan decentralized exchange gaskiya yawancin su shit coin ne. Kuma shi shit coin gaskiya daga jin sunan ma ka san ba wani abin arziki ne da shi ba. Duk da dai akwai a cikin 100 na shit coin zaka iya samun kamar guda 10 ko 15 wanda za su koma altcoin, wato alternative coin kenan. So ya kamata a ce an lura shi yanda ake trading akan decentralized exchange is quite different from yanda ake yin a trading akan centralized exchange. Ana yin sa ne in minute ko kuma in second. To saboda haka idan shi wannan slippage tolerance ɗin amfaninsa, idan ka seta shi ya zo wannan 0.5 ɗin nan, to a nan trading ɗinka zai iya ma swapping instantly. In ka sa shi a 0. Kamar 6, shi ma zai yi sauri da. Idan kuma ka rage shi ya koma 0.4 ko kuma 0.2, cajin da za a yi ma bai kai na wanda za a yi ma a 0.5 ba ko kuma 0.6, amma kuma ba zai sauri ba. Sannan kuma idan har ana yawan yin swapping, saboda yawanci idan akwai irin masu yin pump and dump ɗin nan, yawanci za ka ga kowa yana so ya swapping, to network ɗin zai zama cewa yana da ko kuma ba shi da sauri. To dole sai ka ƙara wannan slippage tolerance ɗin yanda zai baka dama ka yi executing transaction ɗinka quickly. Idan ba haka ba kuwa za ka yi ta yi, za ka yi ta yi har wannan farashin na wannan coin ɗin da ka siya ya zo ya faɗi, wanda sai dai ma ka zo ka irga faɗuwa. Sannan a nan ko da a ce mutum ya samu riba a coin, a gurin wannan slippage tolerance ɗin idan ka sa shi ya je high, to ribar da ka samu zai iya tsotse ta har ma ya taɓa ma uwar kuɗi. So gaskiya ya kamata a ce mutum ya samu ilimi na musamman akan shi yanda ake amfani da wannan slippage tolerance ɗin. Sannan kamar yadda muka faɗa a baya, muna ƙara nanatawa, duk lokacin da zaka siyi coin akan ita wannan decentralized exchange, ba ita kan ba, ba wai wannan shadow swap ɗin ba, a'a, kowace irin decentralized exchange, gaskiya ya kamata a ce ka san yadda ake trading akan decentralized exchange, saboda za ka iya rasa kuɗinka instantly, sannan kuma za ka iya samun kuɗi instantly. Wato ita tana ɗauke da kaman haɗari ne, amma kuma ana samu da yawa a lokaci ɗaya, sannan kuma ana rasawa da yawa a lokaci ɗaya. So dole mutum gaskiya sai ya kula sosai, ko kuma ya kasance akwai wani a kusa da shi wanda ya san yadda ake amfani da ita. Wanda wasu a coin ɗin da ake listing ɗinsu a nan, musamman in ka zo nan kawai za ka yi copy na contract address ne. Kana yin copy na contract address, za ka iya zuwa PooCoin, wanda shi wannan PooCoin ɗin kamar shi wani analytic platform ne wanda za ka je kai pasting ɗinsa, wanda a nan za ka dinga ganin movement na shi coin ɗin. Saboda wannan yawancin coin ɗin da kake gani a nan babu su akan kaman irin su CoinGecko ko kuma Coin Market Cap. So kaga ba za ka iya duba chart ɗinsu ko kuma price ɗinsu ba. So dole sai irin ka je PooCoin. So dole sai an yi la'akari da wannan. Idan za ka yi swapping ɗin, kamar yadda muka faɗa, za ka zo wannan shine za ka bayar. Yawwa, shine za ka bayar, za ka danna idan ko ne da kai, in ma USDT ne, in kuma wani abu ne da kai, nan za ka danna muddin dai akwai shi. Kana dannawa zai fito ma kamar yadda ake gani, gashi ya fito. Wannan kuma na ƙasa shine za ka karɓa ko kuma shine za a yi ma musanye kamar yadda ake gani, gashi nan. Sai ka zaɓi wanda kake so. Wanda za mu iya cewa idan ya kasance, let's say a ce kana so ka yi swapping ɗin wannan kuɗin, sai ka zo ka danna max. In ka danna na max, so ba za mu yi recommending ma ka danna max ba, sai ka zo nan gurin, alal misali a daidai, okay, daidai nan gurin, sai ka zo ka goge takwas ɗin nan, sai ka sa ɗaya, saboda ya kasance kana da gas fee kenan, kar ka je ka yi shi gaba ɗaya. Sai kana zuwa kana danna nan, sai ka danna swap. Kana danna swap ɗin, alal misali yanzu zan yi shi ne dan misali.
Sauri sauri ake yi. Eh, sauri sauri ake. Kun ga har ya mun price ɗin impact. In ba kai sauri ba, gaskiya wannan transaction ɗin ba zai yi ba. Kamar yadda ake gani, gashi nan yana executing, wanda gashi nan yana trying yayi min abun nan submitted. Yauwa, yanzu to wannan ɗina yayi. In sha Allah in nayi refreshing ma zan iya ganinsa. In ma kuma bai ba za su dawo min da shi. Sannan yauwa, gashi nan swapping ɗin da na yayi, wanda idan da a ce akwai shi wannan, kamar yadda kuke gani, ga balance ɗina ya ragu, ya dawo saura 0.079. To wannan shine wanda zan yi amfani da shi domin in covering ɗin gas fee. Wanda yanzu haka let's say a ce ina so in trading ɗin shi wannan Shadow ɗin da na siya, sharp sharp sai in dinga yin haka. In dinga lura da yanayin yanda yake. Ina da guda huɗu. In na zo nayi max ɗin nan, ya zai bani, ya na ci riba ne ko ya, duk dai haka za a dinga yin monitoring. Ka dinga la'akari da me ka bayar a da, sannan yanzu me ya dawo, sannan nan guda nawa ne da kai. Haka kana gani yana ɗan ƙara yawa duk minti 1 ko minti 2. To haka ake yin trading ɗinsa. Amma kar ka sake ka siyi coin a decentralized exchange ka tafi wani guri ko kuma ka ce ka yi holding. Nan ba gurin holding bane gaskiya. Idan ma kana so ka yi holding ɗin ne, to native token na shi kan wannan decentralized exchange ɗin shi ake siya, wanda za mu iya recommending wannan Shadow ɗin shi ya kamata a siya, saboda wallahi dai gaskiya za a iya cewa, ban so ne rantsuwan nan ba, amma za a iya cewa zai bada mamaki wannan coin ɗin. A yanzu dai ba shi da tsada, amma aka bibiyi tarihin yanda a coin yake na ko kuma native token yake na exchange, a gaskiya yana da kyau a siye shi tun yana da wannan ɗinsa. Saboda in ba zan manta ba, lokacin da aka yi launching ɗin Cake, Cake dai shine kamar native token na PancakeSwap, wanda PancakeSwap ɗin ita ma decentralized exchange wadda aka ɗora ta akan Binance Smart Chain, wanda an yi launching ɗinsa ne yana 0.3, wanda ya taɓa kaiwa wajen dala 43 a 2021 kenan, wanda idan banda wannan dip ɗin da aka shiga da watakila kuɗin ma zai iya zarce haka. So yana da kyau idan kana so ma ka yi amfani da wannan DEX ɗin, ka siyi wannan coin ɗin. Wannan shawara ce na bayar, wanda kuma insha Allah na tabbata mutane za su amfana. To wannan dai shine yanda ake bi. Sannan kuma idan ina son adding ɗin wannan Shadow ɗin, kasancewa babu shi akan ita wannan wallet ɗin na, kamar yadda ake gani wallet ɗina, okay, so na ma riga na yi adding. Let's say a ce da a ce ban yi adding ba, da ba zan gan shi a nan ba. Kamar yadda kuke gani, babu shi a nan. So kawai ina zuwa can, ina zuwa nan ɗin, zan iya zuwa in danna daidai nan gurin, daidai nan gurin inda kuka ga alamar wannan ɗan kare ne ko meye ne, zan iya wannan, sai kuma sai in danna nan inda aka sa adding. In na danna shi, insha Allah automatically zai mun adding ɗinsa akan wallet ɗina. So wani lokacin ita wannan, wato yayi adding, wanda kamar yadda ake gani gashi a nan. So kowanne coin ka siya a decentralized exchange, musamman idan ka shiga ne ta kan MetaMask ɗin nan, za ka iya yin adding ɗinsa muddin dai akwai shi a nan, za ka yin adding ɗinsa. Wanda wannan gaskiya ba ƙaramin abun jin daɗi bane gaskiya. So kamar yadda ake gani, wannan dai shine ƙa'idojin da ake bi. Na farko dai mun ce ka kula da coin ɗin da za ka siya a decentralized exchange. Sannan na biyu, ba a fiye yin holding ba. Sannan na uku, idan za ka yi trading, kar ka yi trading ɗin da ya wuce na minti 5. Sannan na huɗu, akwai abubuwa na musamman da ya kamata a ce ka bibiya. Wannan abubuwan suna da muhimmanci. Wannan duk a social media handle ɗinsu ne. Wannan Twitter handle ɗinsu ne. Wannan Telegram, wannan GitHub ne, wannan Discord ne, wannan dai gashi nan, duk dai gasu nan. Yana da kyau idan ka siyi coin, to ka je duk komai nasu kai following ɗinsa, wanda ta nan ne za ka dinga samun update akan project ɗin da kuma yanda za ka dinga fita. In dai aka yi update, za ka ga cewa wannan update ɗin idan positive ne, zai samu positive impact akan shi wannan coin ɗin da ka siya. In kuma negative update ne, zai bada negative impact akan wannan abun, wanda definitely zai taɓa farashin coin ɗin da ka siya. So shawara dai ta rage ga mai shiga rijiya. Amma kamar yadda muka faɗa, wannan shawara ce, ba a yin holding a irin wannan coin ɗin da ake siya a cikin decentralized exchange, saboda gaskiya yawancinsu shitcoin ne. Shi kuma shitcoin gaskiya kaman coin ne wanda ba shi da wata sahihiyar manufa, ba ma a san me yasa aka yi shi ba. Kawai mutum ne zai zo ya yi shi don ya ci riba. Sannan kuma yanda ake yin trading ɗinta sai ka tsaya ka wannan. Sannan shi wannan slippage tolerance dole sai ka kula da shi gaskiya. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya bamu sa'a. Idan ma kuma da wata tambaya, insha Allah za ku iya yi mana ita a comment section. Sannan muna fatan za ku yi mana subscribing na wannan channel namu, sannan kuma za ku yi liking ɗin wannan bidiyo ɗin. Mun san za ku yi, sannan mun gode, sai haɗuwa ta gaba.